Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Gabanin mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala da za ku saurara from A to Z. Another episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Kibla FM. Wannan shiri Me Ke Faruwa a Duniya on Kibla FM, muna zuwa da shi mu shiga wurare daban-daban cikin ƙasashen duniya, mu kawo the latest happenings and development. Yau muna cikin ƙasar mu USA. Wannan ƙasar mu na United States of America, an samu sabon shugaban kasa wanda ake kan shi Joe Biden. Ya doki wannan mulki yau kwana 3 ke ga ya doki wannan mulki. Ya so ma take wasu major steps. Aikin da yake yi, ya sa wasu executive orders. Abubuwan da yake yin yana sake rayuwar mutane, wasu kuma ba su fahimce abin da yake ciki ba. Da shi da Kamala Harris. Kibla FM, kamar da muka saba, za mu shiga cikin wasu wurare kaɗan cikin wannan wato moves da yake take, wanda yake yana so ya rewrite wato the blueprint da za a yi aiki da shi after 4 years of Donald Trump. Joe Biden and Kamala Harris soon hit the ground running right here on Kibla FM. Kira brothers and sisters, ku gaya musu gashi nan mun zo da another episode na Me Ke Faruwa a Duniya on Kibla FM. YouTube channel na Kibla FM kuma ku sa wato subscribe wurin nan, ku danna notification icon nan domin ku samu all those wonderful alert. Wanda yake da mun push transmission, boom, za ka samu alert na duk inda kake duniya. Again, na ce muku welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Wannan shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Kibla FM. Yau muna cikin ƙasarmu USA. Wannan ƙasar namu wato an samu sabon shugaban ƙasa mai suna Joe Biden. Joe Biden shine the new president. President in America wanda yake ya ƙwace mulkin nan through the wato ballot box. An je an vote, ya kada Donald Trump. Yau ya doki wannan mulkin nan, shine shugaban kasa. To, da ya shiga wannan office daga White House, ya ce wai akwai wasu manya-manyan aiki gaban shi wanda yake yana so ya yi aiki kansu da sauri sauri sauri, domin for watanni yana jira ya ci election nan domin ya act kan wannan abubuwan nan. Abubuwan da yake ya sign executive orders suna da yawa, amma Kibla FM za mu tackle wasu kaɗan wanda yake zai amfana da waɗanda suke sauraron mu a wannan lokaci. Zai explain things, ya bari ka san inda ka kuma kake da benefit cikin wannan executive orders da yake ya sign nan. Wannan abin da yake shugaban kasa na rubutawa a sa cikin registry na wani abu ne da yake in ba ka fahimce shi ba, akwai wani amfanin da yake maka, amma baka ganewa ina ya gano ka, me zai baka, menene option ka, menene benefit ka. Amma Kibla FM muna warwarewa mu make sure kaman kun understand, kuma duk inda wato benefitin yake, ka yi ƙoƙari ka je ka karɓi wannan taimakon nan. Na farko, Joe Biden kafin ya ci shugaban kasa ya yi magana cewa wasu kuɗaɗen da ake rabawa ake ba mutanen ƙasar America, ake ba mutanen, wai wannan kuɗaɗen bai da yawa, a kara. Ina ce yana zancen stimulus wato checks package, relief package wanda aka raba ma kowa dala 1,200, sannan aka zo aka ba kowa kuma dala 600 600. To, wannan kudade ya ce wai a kara a ba mutane. To, lokacin da ya wannan magana, candidate ne, bai ci mulkin nan ba. To, yanzu da ya ci wannan presidency, abubuwan da ya faɗan na Joe Biden ya soma aiki kansu. Joe Biden ya soma aiki kan wannan abubuwan nan da shi da Kamala Harris. Na farko, ya ce wai yana so a ba kowa $2,000. A ba kowa $2,000. Amma Republicans daga Senate shi suka kiya, Suka je suka ba kowa dala wato 600 600. Ya ce a'a, a ba kowa dala 2,000. Da wannan maganan nan ya ce in ya ci zaben nan ya zo ya make sure kamar an ba kowa wannan kudin. Da Joe Biden ya shirya takardun nan duka, ya rubuta, ya ce yana so a yi maza-maza a aika ma kowa $2,000, bi ma'ana an ba da $600 each, a kara ma kowa kuma $1,400. Team members na Joe Biden, 8 shi, wasu sun gama takardun duka, 1.9 trillion a je a saka da sauri-sauri ya so a aika kudin nan. To yanzu based on adadin da ake da shi Senate nan, wannan takardar ana expect kamar zai zo week in da ke zuwan ga za zo a aiki kan shi. In aka yi aiki kan shi, to yanzu zai pass, ya pass, domin Republicans ba su da iko su hana shi, kuma Democrats suke da majority. Sannan kuma mun yi magana game da cewa in suka ki bayar wannan two-third nan, ya use wani anya daban wanda yake mu maganan shi in previous episode na wannan shiri mai suna Mai Ke Faruwa a Duniya on Cable FM. Ya use wannan anyan nan a aika checks. Shi yasa wannan checking nan an gama. Yaushe ne mutane za su samu wannan checks? Shi ne maganan. To da muka duba shanin Kibla FM, based on estimate mu, mun estimate kamar wannan kudaden na an same shi ta tsakiyan wato February, ta wuraren the 12, 13, 14 to 15. Ta wannan wuraren da muka estimate kamar an samu wannan kudaden nan $1,600 in each person. Wannan estimate da Kibla FM muka yi kenan based on yadda muka duba yadda abin zai tafiya cikin wato Senate da za su yi su passing shi kuma da sauri-sauri. Kuma in aka ce za su passing da an gama, domin each member da ke ta bangaren Democrat sun nuna kamar they are willing to support wannan $2,000 packaging. Sannan bangaren Republicans kuma an samu mutane da dama, including Marco Rubio, Republican ne, senator from Florida, shi kuma ce yana support wannan abin nan. To ko da ba su support ba, an gama, amma gashi nan da damansu kusan wato 10 sun ce wai suna support abin nan. Shi yasa more than enough. By around the 15th muke estimate Kibla FM kaman za a gan alama wannan kudaden nan cikin accountun mutane wanda yake sun qualify a ba su wannan kudin da shi sa duk wanda ka qualify an kara maka $1,600 za a baka. Wanda kuma da aka aika kudaden nan na farko 1200 da $600, baka samu wannan bin duka ba amma ka qualify, to wanga da za zo a bayarin in wannan kuma in ka sake addressing ka ne aka aika baka samu ba ne, to in ka file tax return ka, ukun nan duka an gama a baka. Shi yasa ka yi ka samu sosai, eh, kin samu in ka file tax return an gama duka baka. Amma wanda yake an baka wannan guda biyun ka samu kuma lafiya ka karbi, to haka kuma za a baka na ukun ga kuma ya shiga hannunka. Eh, shi yasa wannan yana cikin aikin da Joe Biden ya soma da sauri-sauri, ya ce wa alkawali ya yi, ya zo ya cika wannan alkawalin nan, ko ya zo ya cika wannan alkawalin nan, domin ba wasai ke yi ba. Kuma wannan kuma na show kaman gaskiya ya keep wordin shi, domin waɗanda suka vote mishi da dama sun vote mishi ya je cikin system nan ya kawo musu da needed help da suke need. Da Joe Biden ya soma yana take wannan measures nan. Kuna sauraron mu on Kibla FM, sunana Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye ma ko kuma nambobin mu da za ku yi ku dauka ku wato reach out to Kibla FM. Another development cikin wannan abubuwan da Joe Biden yake push cikin wannan early days of his presidency. Joe Biden ya rubuta executive order. Ya ce, akwai wasu mutane da dama wanda yake sun cancance a ce suna samun unemployment, amma the previous administration su musu rashin adalci, Suka hana su wannan wato unemployment nan, koko suka push wannan mutane in a situation da ya kamata su pick between wato two things. One out of the two things in nan shi za mu explain yanzu. Wanda kuke sauraron mon Cable FM, ina ce tun da kake duniya kun san kaman muna cikin zamanin annoba. Wannan zamanin annoban kuma ya affect duniya gaba dai. Ba wani kasa da za ka ce kana cikin ba ka samu wannan problem na wato wannan annoban ba. To, Joe Biden ya ce wai wasu na nan saboda annoban suna tsoro su tafi wurin aiki. To ana penalize wannan mutanen nan in his view. Ana punishing su in his views. Ya ake musu wannan punishment nan? In the previous administration na Donald Trump, former president, guidelines in da ya ba state shi ne ya ce ma state kaman duk wanda ya apply for unemployment domin aikin shi da yake yin nan an kulle aikin nan saboda annoban, ya komo ya zo zauna gida, wai a ba mai shi wannan unemployment benefit nan. Amma ku ji nan da kyau, wanda kuke sauraron mon Kibla FM, ga catching nan, ku ji shi da kyau. Shi wannan directives kuma na Donald Trump wanda ya bar ma state nan su yi wasa da shi, ya ce amma inda aikin da kake yin nan in suka kira ka back ka tafi ka je ka yi, in ba ka tafi ba an declining ka unemployment ba baka. To nan Joe Biden da Democrats suka ce wai ba adalci wurin nan. Joe Biden ya sign order, ya ce duk wanda kake aiki sai ka bar aiki. To kafin mu kai wurin nan, Republicans abinda suka fada cikin cewa kamar in aikin suka kira ka ka tafi dole ka je ka yi aikin nan, suna nuna cewa kawai wannan ya da mutane kan unemployment nan da sauri su koma back to the workforce. Shi yasa in ba ka te ba aka kira ka aiki a yanke unemployment kan nan, in ji wannan wato Republican approach da ta. Amma Biden da ya zo shi ya ce wai ba adalci cikin wannan move. Na farko ya sign wato executive order, ya ce wai duk wanda in aikinka suka kira ka back ka komo aiki, sai ka tafi wurin aikin nan, sai ka lura kamar aikin nan ba su ya su kiyaye lafiyanka, bi ma'ana akwai wasu abubuwan da yake yana wurin nan da yake kana tsoro kaman ka kame da wannan annoban, wayan ka koma gida dalilin wannan state na kowane state su baka unemployment, ka qualify. Kar su zo da wani magana cewa kaman dole she ka saurarin ka aiki. Naka ne ka nuna abinda aikin nan suka shirya ko environment nan da yasa kai kake tsoro kaman ka kame da annoban nan wurin nan. In ka demonstrate wannan, in ji executive order nan, kowane jihar su baka unemployment benefit nan. Wannan big big news ne domin mutane da dama an disqualify su domin suna tsoro su tafi wurin aikin nan, suna tsoro su tafi wurin aikin, amma shi ya zama musu dole su tafi, domin ba ka tafi ba abin da ke cikin ne in ka file unemployment sai employer ka na mai aikin ya respond kaman sun kira ka ka zo aiki amma ka ki zuwa. To daga nan sai a denying ka unemployment claim nan. Amma wannan executive order nan ya block wannan abin da Donald Trump ya yi. In ji Joe Biden wai ba wanda zai ya hana ka in dai kana gudun aikin nan ne domin lafiyanka. Shi yasa in ka tafi wurin aikin nan ka ga yanda suka set wurin nan up, ka gan kama ba follow wasu protocols da yake zai keeping ka safe, sai ka ce ba ka yi aikin nan ka zo gida, in ka file unemployment wai a baka. Ji Joe Biden yana cikin executive order wanda yake ya sign few days kenan, kwanan shi 3 akan mulkin nan, alkawalin da ya yin duka ya soma yana cikawa. Kwana 3 ke ga yau kwana 4 da ya karɓi abin da, no, actually yau ne kwana 3 nan, yau da 22nd, yau ne kwana 3 ya karɓi mulkin nan, ya hit the ground running shi da Kamala Harris. Kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ba gama ba, Sa'an nan kuma akwai wasu kuma na nan wurin aikinsu nan akwai tsoron da ke jikinsu, ko da akwai wani protocol da ke sun put in place wanda kake gan kamar suna yawan break wannan protocols na, kana kamar by doing so na ya exposing ka to the coronavirus, wato pandemic, wannan annoban. Wa inda haka ya faru, inda haka ya faru, sai ka bar aiki ka zo gida, kama ka qualify. Ba wai she suna breaking shi kowane lokaci ba. In suna breaking shi ma kai da kai, wannan firgitar da ka kaman cikin yadda suke violate wasu protocols nan ya yi barka kamu da wannan ciwo. In ka kama kayan ka ka zo gida ka kira unemployment, in ka fa in ji shi wai based on wannan abin na, in ka demonstrate kamar abin haka ake yi wurin da wai a baka unemployment. Amma under the policies of Donald Trump ana denying ka in ka je da wannan approach, an denying ka right away. Amma Joe Biden ya sake abin nan, ya sake shi. Sa'an nan kuma wanda kake aiki ko kike aiki, kina gida ko kana gida, kwana 2 ba kai aiki ba, mashi aka kira ka ka tafi aikin, kana ya ka ce kaman baka zuwa aikin nan ko baki zuwa aikin nan. Domin me? Domin kila akwai wani cikin gidanka ko gidanki mai shin yana da medical condition. Wannan medical condition nan, in kika je kika kamo wannan ciwo annoban kika ka gida, in shi kuma ya kame da wannan ciwo zai mutu ne ko za ta mutu ne. To based on wannan kuma kina kice ba ki zuwa aikin nan, kana ka ce ba ka zuwa aikin nan, in ji Joe Biden, wani ka ji ka file unemployment based on wannan abin nan, in dai wani gidanka yana da medical condition da yake ya making shi more vulnerable to wannan wato annoban, wani ka ji ka file unemployment, wai ka kuma baka, wai a baki. Shi yasa in dai imma kina da wani ɗa ko diya wa'anda yake suna da wani wato medical challenges, ko mijinki ne ko matanka ne ko wane ne cikin gidanka, in mai shi na da wannan medical condition, domin akwai wasu ciwon da ke tare da su yana bari wannan annoban ya yi musu ƙarfi in suka kamu da shi yakan kashe su. To in kana da irin wannan mutane gidanka, to kaya ka ce ba ka fita ka je ka yi wani aiki wani wuri, domin kana tsoro kamar ka tafi wani aiki ka kamo wannan ciwo ba mistake, ka zo ka ba wannan mutumin gidanka na, in yayanka ne ko miji na me shi ya mutu. Wai based on wannan kana ya ka ce ba ka zo aikin nan, kuma in ka je ka file unemployment benefit wai a baka. Joe Biden idon shi ya ja. Wannan abubuwan da yake sign wa cikin executive order, duk wanda kuke sauraron mun Kibla FM, Joe Biden ya yi zancen su kafin ya zo ya zamo shugaban kasa, ya yi zancen. Sa'an nan kuma cikin wannan executive orders kuma ya expand more mutane su qualify, sannan kuma wa'anda yake benefitin su ya end, ya ba da order wai a extend musu benefitin nan, wai a extend wannan benefitin nan, ji Joe Biden administration shi idon su ya ja. Abin da yake sun ce sun yi, ana monitor duba sun yi, to ya so ma yana yi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on ku ya fani da shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu kan wannan site. Joe Biden ta wannan ɓangaren a ba mutane wannan kuɗin yanzu ya gama $1,400, ya gama wurin da za a ba kowa kuɗin shi, ya gama wannan aikin da unemployment kuɗin da ya kamata a ba more mutane don su qualify kuma su kiyaye lafiyansu, ya gama wannan aikin nan da wannan executive orders nan. Yanzu as of now, wanda kake tsoron ka tafi wurin aikinka saboda annoban, domin wurin nan ba safety, sai ka je ka apply for unemployment shaka deny ka, to kaya ka je ka koma ka apply, yanzu an baka. Joe Biden ya sa order wa baka, amma ji Trump zamanin kara baka, wo dole ne ka tafi. To Joe Biden ya sake gemu, wai ka tafi ka je ka apply, ki tafi ki je ki apply.
Most likely an baka wannan abin nan domin ya sign abin nan. In ka meet wannan criterion nan, in aka deny ka previously, yanzu ka qualify, an baka. Sannan kuma wanda yake kana tsoro ma ne ka tafi nema wani aiki yanzu ga, domin kana tsoro kamar duk aikin da zaka je ka yi ka kawo wannan cutan gida na wannan annoban, ka ba wanda ke da medical condition cikin gidanka da yake ya kamu da wannan ciwo ya kashe shi. Wannan kuma kana ka ce ba ka zuwa aikin nan, ka je ka apply unemployment based on wannan executive order nan, ka samu dace an baka wannan benefitin nan. Shi yasa mutane da dama za su benefit kan wannan wato abubuwan da Joe Biden yake wato push wa cikin system. Sa'an nan kuma Joe Biden ya yi wani magana game da cewa yana son kowane gida cikin America, kowane gida, kowane yaro, ba wai she yaron bai da lafiya ko ba ta da lafiya ba, a'a, kowane yaro between 6 years and below, kowane wata a ta ba wannan yaran nan $300 kyauta kowane wata. Kowane yaro ɗiya da kike da shi ko kake da shi between 6 years and below, kowane wata a ba su $300 kowane wata. Sa'an nan kuma in dai yaron nan kuma yana between mu ce above 6 but below 17, shi kuma a ba shi $250 kyauta kowane wata. Da yaron ya hau saman 17, a sayar da shi. Wannan kuma idon shi ya ja. Members of his aides duka wai sun shirya wato packaging, sun draft wannan proposal duka, shi kuma sun mika kama a yi maza maza a tura shi as soon as possible, a soma ba parent, iyaye, wannan kudade yayan nan. Isa kowane yaro da kake da shi gidanka below wannan shekarun ya samu wannan kuɗi. 6 years and below, yaron ya samu $300 kowane yaro, ba dukansu ba, kowa za a ba. In kana da biyar ne, a ba kowa haka nan. Haka nan kuma in yaro nan na above wato 6, below kuma 17 da suka rubutan, wannan kuma a bashi $250, $250 kowane wata kuma za ta bayarwa. Wannan ba su ɗaya ba ne, kowane wata za ta yi. Joe Biden idon shi ya ja kan wannan abin, ya push abin nan through, ya ce maza maza a implementing shi, a so saka ma mutane kuɗi. Shi yasa in aka gama aiki kan wannan, kowane wata za ka gan an zuba maka wannan kuɗin yayan nan duka cikin account, ka je ka cire, ka je ka cire kuɗin nan. Kuma in kana da wani yayan da suke samu wani benefit kuma daban ne, wannan bai hana su samun wannan kuɗin. Ya an kakka ma kowa wannan kuɗin nan kowane wata. Ke yasa in muka duba wannan akwai great benefit, domin inda mutum kina da 'ya'ya shida, example, sai a baki 300 nan times 6, kowane wata an baki $1,800. $1,800 za a baki ko wani wata, ko za a baka a saka maka cikin account. Shi wannan proposal da yake ya move shi yanzu a implement, zai benefit mutane da dama, domin inda misali wani abu dai ya zo ya keep the parent out of action for a while, wannan $1,800 na yaran akwai wasu abubuwan da yake za a yi musu, ba su feel effect of any situation. That's the whole idea. The whole idea shine in wannan kuɗin yaran ana bayarwa, in yara shida ne, a ce a ba su $1,800 cash kowane wata. Kowane situation da baban da umman suke ciki, wani irin annoba zai biyo gobe, menene, wannan yaran nan ya ba su relief, ba su samu wannan full wato effect of the situation. Shi yasa wannan very good move ne according to vast majority of mutanen da yake suna kudos Joe Biden, kaman gaskiya idon shi ya ja kuma ya cika alkawali. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kuna saurara wannan shiri on Kibla FM mai suna Me Ke Faruwa a Duniya.
On Qibla FM. Wannan shirin muna shiga wurare duniya mu kawo the very latest happenings and development. Yau muna cikin ƙasar mu USA. Joe Biden bai gama aikin nan ba. Cikin executive orders da yake ya sign. Thank you, thank you. An kawo mini wani shayi mai zafi kuma mai, not too zafi, amma ya kamata in sip real quick. Awesome. Joe Biden bai gama aikin ba. Bai gama aikin ba. Joe Biden ta ɓangaren unemployment ya tutura wasu, ya ce wai beginning kenan. Wai wasa kenan yanzu cikin wato ta kaɗan na ya yi iso mai yin nan. Amma ya ce wai long term ya dibe abubuwa da dama kan tebun shi, wanda ganin shi ya kamata a boost mutane sosai, a boost mutane domin su wato completely su koma pre wato annoban nan, pre wato era na before annoban ya hit na, su koma wannan position na. Domin aka koma wannan position na, economy ya boost big time. Ce sa idon shi ya ja, yana focus kan economy da yana gan kamar ya kamata ya sa kudade aljihun mutane domin su spend, su samu su biya bukatoci, at the same time kuma ya boost kuma economy na. Ta wannan ɓangaren da ya tattaban, sai ya shiga kuma shanin immigration. Shanin immigration ya shiga wurin nan. Wannan wurin da ya ce wai immigration system kasan yana da wani idea da yake yana son ya sake system nan. To experts da daman da yake sun yi binciken system da yake angle nan, wato zai kai mutane ta ɓangaren zamanin Ronald Reagan, wani lokacin da aka ba da yawa mutane takarda da sauransu. To Joe Biden, according to wasu experts, yana duban ta wannan ɓangaren nan ya help mutane wanda ba su da takarda, a duba situation nan case by case, kar a generalize mutane a kwashe su ana wurga su ƙasashen da yake sun fito. Joe Biden wo bai so wannan. Dalilin wannan, cikin executive orders da yake ya sign, Joe Biden ya rubuta executive order ya ce for 100 days, kwana wato 100, 100 days ya pause deportation for most wato mutanen da yake suna face removals. For 100 days ya gama immigration kasu koma da wani garin shi. Wannan vast majority of mutane kenan, for 100 days wai a pause, kada koma da kowa garin shi, a hold wannan abin nan, domin yana duba, yana cikin prepare ways in da zai tackle immigration system nan. Isa for wannan 100 days executive order na wato President Biden, wai kada a deport wani a kai shi kasan shi, bai son a yi wannan. Kuma shi ke da ƙarfi kan shani immigration, domin shi ne the head of the federal government. To ya sign wannan executive order, ya ce wai a pause deportation. Wannan kuma zai affect wato in a positive way vast majority mutane, wai kada deportin su. Shi yasa da ya wannan maganan nan, an da ya ba da wannan executive orders, an samu mutanen da yake sun je sun ɓoye for shekaru. Musamman akwai wanda yake ya fito tun lokacin da Donald Trump ya doki shugabancin, ya je ya ɓoye. Da aka sa wannan order, ya fito ya zo ya ga yaran shi. Ya fito shi da yaran su sun je suna wasa cikin snow, suna jin daɗi, domin ya gan kaman akwai hope, domin ya sign wannan order nan. Amma yana na buɗe. Akwai wani mutum kuma zamanin Donald Trump cikin ƙasar mu USA, ana neman shi a kama shi a koma da shi kasan shi South America ya fito. To she ya gudu ya bari iyalan shi, ya je ɓoye cikin wani church, wurin bautan brothers and sisters da suke cikin Christians. Ya je ɓoye cikin wannan churchin nan. To 4 years ya ɓoye cikin wannan churchin. Ya fito jiya jiyan ga, ya fito for the first time. Kuma da ya fito da wannan for the first time nan, wannan protection Executive order na shi ya ba shi ƙarfi ya fito. In ba ka ba da har wa yau yana nan a ɓoye cikin churchin nan. Sai Joe Biden ya kawo ma mutane relief da dama cikin wasu measures da yake yau kwana 3 da ya doki wannan mulki. Ya idon shi ya ja, abubuwan da ya ce ya yin ya so ma yana yi. Mutane da dama suna ma Joe Biden tabe, wai haka suke so ana cika alkawali, wai haka suke so, domin abin da ya ce ya yi bai ci mulki ya zo manta da abin nan ba. Akwai wata bauyan Allah kuma, ita kuma ta gudu ta bari ayanta lokacin da Trump ke kan mulki, domin wa ana zuwa ana ziyara inda 'ya'yan nan suke, 'ya'yan kuma nan ga ta haife su, ana yawan zuwa ana ziyara wurin ana neman ta. To da ta gan haka she ta sake wani wuri, ta koma wani wuri daban. Wurin nan kuma mutanen church suka ɓoye ta, suka ɓoye ta. Fa wannan shekarun nan duka 4 ita kuma ba ta gan 'ya'yanta, domin ba ta son ana kawo su inda take boyen, balantana su trace su gane kaman ga inda ake zuwa da ita, sai su gan kaman ga inda uwar ta ɓoye, a kama ta kuma da ta kasanta. To dalilin wannan matan ta dawo ita kuma da hawaye ta gan 'ya'yanta for the first time in 4 years. Me yasa ta dawo ta fito? Domin President Joe Biden ya sign wannan executive orders, ya ce for 100 days kari wani cikin wato immigration officers ko department nan su je suna yawo za su kama wannan mutanen su koma da su kasashensu. Wai for 100 days ya pause wannan abin nan. After 100 days nan, ababai guda biyu zai yayayi wannan kuma mun warware wannan magana nan right here on Kibla FM. Saura muna wani minti kaman 10, saura muna minti 10 a wannan lokacin ga za mu duba wasu comments waɗanda suke sauraron mu on Kibla FM. In akwai wani comment ne, mun karanta wannan comment da ya so mu duba abin da yake masu sauraro kuma suna fada. Joe Biden idon shi ya ja, ya ce we are take wannan measures nan domin ya yi the right things. Akwai adalcin da ya kamata ya yi kuma ya kamata kowa ya yi, amma ya ce wai Donald Trump da ya zo bai yi ba. To shi alkawari ya ce ya yi, tun da an yadda aka ba shi mulkin aka zaɓe shi, wai shi kenan ya so ma aikin nan. Ga wani ya ce yake muna gaisuwa Kibla FM, sunan shi Sanusi Yahuza Yakub daga Nigeria. Muna amsa gaisuwanka. Wani kuma Binta Rasulullah wai take tambayan wai shin Kibla FM, tana tambayan Kibla FM an so ma bayar $1,400 checks nan? No, an so ma bayarwa a estimating Kibla FM an so ma sakawa ta wuraren on the 12, 13, 14 to 15th of February. Bi ma'ana muka doke shi mu ce kusan sati 2 kenan. Ta wannan wurare muke gan kama an saka wannan kuɗaɗen. Kuma akwai chances kuma kama an yi shi way sooner than that. Akwai dalilin abin da ya sa ake pushwa a yi shi kuma sooner da sauri-sauri, domin filing for 2020 tax returns, which is due, wanda yake za a yi shi 2021 ga tax season. IRS sun push wannan filing date nan till the 12th of February. Da so ma accept electronic wato submissions. Sai sa wasu da daman da yake sun plan kamar da za so ma filing ne ta wuraren on the 15th of this month domin su samu kudadensu da saurin refundinsu. Da wannan mutanen nan sun samu delays kenan. Sun samu delays. That means in ka file on the 12th of wato ko ka yi shi yanzu, ba su accepting shi she around February 12. To in ka file shi yanzu ba ka samu kudinka. In aka submitin shi on the 12th of February, shi su kuma suka doki maybe mu doke shi kamar 2 weeks suka process wannan wato taxes kan nan. Wannan kuma ya bari wato ka samu kudinka somewhere around the 26th of February kenan. Akwai delays. To wasu suka ce wai ya kamata a move A ba kowa $1,400 nan way before estimating da Cable FM muka gan kaman ta wuraren 12, 13, 14, 15 nan. Wai a yi shi way sooner domin an push taxes ɗin nan kuma. Shi yasa akwai chances kuma kaman an ya a gama batun aikawar na a ba da the date within the next few days, domin ranar Monday ga za a kwankwasa abin nan daga Senate. Shi yasa aka shiga da shi wurin na akwai adadin vote na wani delay tactics dai kawai yan Republicans za su yi su yi. To a wannan kuma in suka yi kuma bai hana a pass abin nan, bai hanawa. Shi yasa estimating nan kenan. Kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine kiblafm.com. Ita sister wato Binta Rasulullah ta ce wai thanks for the enlightenment, Cable FM. Thank you, mun gode. Real Nas ya ce wai you welcome, Mr. Fuad. Welcome Sumaila Hudu Omar. Akwai wani kuma wato Hassan Siraji ya ce wai salam. Ga shi kuma Hassan Siraji ya ce wai God bless you, Brother Fuad. You as well, thank you. Muka zo kuma Malik Ibrahim ya ce wai masha Allah Joe Biden. Wani kuma Rahim Hamidu ya ce wai hello, how are you, my brother? I miss you. Okay, you as well, thank you to wannan dan wannan. Sa'an nan kuma Abubakar Siddiq Bullet ya ce wa Jojo yana murna, yana murna da abin da Joe Biden ke yi. Hajj Sa'id Hamza ya ce salamu alaikum, ka kuma salam. Muka zo kasa kuma Mahawiya Musa Larry ya ce we God bless United States of America. I like that. Yeah, God bless America. Good one. I love it. Ina jin daɗi wannan fatan alheri nan. Wani kuma ya ce wai six yi sunan shi Omar DK ya ce wai how about the previous $600 stimulus? Some of us never got. Hey, to wanda baka samu $600 in kan nan ba, anya guda biyu ne. In dai ya bace ne ko an aika wrong account, sun tura shi back to the IRS and resubmit back to you. A wannan lokacin an yi shi two ways: either ka file tax return ka jibi-jibin in ka zo ka file, kai ka claim abinka, ko a'a, in ba ka claim ba, su in ji Joe Biden cikin executive orders nan, wasu tracking ka down duk inda kake su baka kudinka, bai so a riƙa wannan kuɗin nan. Ya rubuta abin da shi yasa an ka claim kan tax return ka, an kara maka baka wannan kuɗin nan. A in dai ba ka yi haka nan ba ne, in ji abin da muke jin wai IRS za su, Joe Biden ya gaya musu cikin submission da ya yi na executive order, ya ce wasu create new system wanda yake duk wanda kake da wani matsala game da payment ka, kai ka gwada inda kake da sauri-sauri su baka kuɗin nan, duka yana ciki. Amma in ka file tax, kai ka je ka claim wannan kuɗin nan right away. Shi yasa dan wa Brother Omar DK, naka kenan. Adiza Ibrahim ta ce wai masha Allah. Ya Abdulsalam Ali ya ce wai peace, wai peace. Sa'an nan kuma wato akwai wani okay, very good. Shi yasa mun karanta wannan commenting na muna hope dan wa wena godiya, you welcome. Muna hope kaman za mu kawo more update domin shiri on Cable FM da kuke sauraron ga, sunan shirin nan Me Ke Faruwa a Duniya on Cable FM. Muna shiga wurare duniya, muna kawo the latest happenings in development. Mu shiga cikin kuma mu cire wato inda za mu tattaba ya amfanar da masu sauraron mu on Cable FM su gane abin da yake ana ciki. Akwai so much of benefits da yake cikin understanding of some of these policies ko mu ce executive orders. Amma in ba ka fahimce ba, ba ka gane menene naka ciki. Amma ka fahimce, akwai so much help cikin executive order nan da yake go get it in ka qualify. Joe Biden yanzu ga making shi so easy for so many people.
To qualify for unemployment. In kana cikin situation nan a zamanin Donald Trump an decline a baka benefit nan, to Joe Biden ya buɗe ƙofar nan. Wannan criterion da Donald Trump ya bar aka ake da shi, aka decline mutane ba ba su benefit ba, Joe Biden ya doki ya wurgi da shi, way out, bai so iri wannan abin nan, a yi the right thing, a ba mutane wato benefitin su, domin wai bai ya hold. Ya ce wai wannan kaɗan kenan, amma akwai more on the way, wai more on the way. Kuma da ya fada wannan maganan nan, ba yana fada kawai ba ne, da shi da Kamala Harris idon su yayi ja, suna move fast to contain wato wannan effect da wato annoban ya have on mutane. Ga wani kuma danwa Sheikh Al-Awwal ya ce, "We welcome Jojo." Yana ma Joe Biden wato godiya. Wani kuma ya ce wai, "Thanks for the update." Amuda wato Yusuf ya rubuta, "Thank you." Hajj Rush Kariki ya ce wai, "Thank you," ya kuma thank you. Muna godiya waɗanda kuka kasance tare da mu a wannan lokaci on Cable FM, kuka saurara wannan episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Cable FM. Muna keeping shi 110 kuma the very latest happening in development. Iya shige maka duhu, ka stay right here on Cable FM. Mun warware shi, ka understand, mun understand. Website mu shine www.cablefm.com. Wannan website nan yana da very important for so many reasons. In muka sake nambobi mu kan wannan site, za ku samu the very latest numbers na Cable FM, contact details mu. An muka update kuma with the freshest of our wato content kan wannan site nan, za ku samu very latest wato shirye-shirye mu na jiya, shekarun jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce kan wannan website www.cablefm.com. Sa'an nan kuma YouTube channel na Cable FM, wanda wurin kuma ku subscribe, ku danna notification icon. In kuka yi haka nan, duk da kake duniya da an push live transmission on Cable FM, za ka samu heads up notification ya maka kamar muna live on Cable FM, muna live on Cable FM. Sa'an nan kuma mun zo a shirye mu discharge, mu present, mu deliver yadda yake mun saba yi, yadda yake mun saba yi. Until our next presentation, suna na Fuad Umar. Ina gaida dukan ku duk inda kake duniya. Wasu na na inda kake da safe ne, wasu kuma da rana ne, wasu kuma da dare ne. Duk da kake duka, ka have a good day, good morning, good evening, good night. Suna na Fuad Umar, ina ce muku peace.